Akwai lokacin da ake gabatar da maslaha akan mafsada, akwai kuma lokacin da za a yi dafa'il mafsada shi yafi akan jalabul maslaha. Kai ne kake tsaye a inda nake, sai wani mutum ya saita ka, a hannunsa na dama akwai tufa afil, ko kuma a hannunsa na hagu akwai tufa afil, a hannunsa na dama kuma akwai marmarar dutse. Duka kai yake nufata da abubuwan nan guda biyu ya jefo maka. Shi tufa akwai ɗanɗano da daɗi, dutse kuma mafsada ne, ɓarna zai ma. To lokacin da aka ce za a wurgo maka guda biyun tare, a matsayinka na ɗan adam da Allah ya bawa hankali, yanzu dafa in mafsada za ka yi akan jalabin maslaha. Idan ka sa hannu ka karɓi tufa, to dutse kuma zai fasa ma kai, zai ma rutsi, zai cutar da kai a wajen neman tufa. To yanzu sai ka haƙura da tufar, sai ka sa hannu ka ture dutsen don kada ya cutar da kai, domin rashin cin tufar ba zai cutar da kai ba, amma barin dutsen ya taɓa jikinka zai cutar da kai. Wannan ita ce mai dafa'il mafsada akan jalabil maslaha. Idan za a yi abu, an gina al'umma akan addini, idan za a yi abu, akwai abubuwa guda biyar da sai sun tabbata abin zai yiwu. In bai yiwu ba kuwa, ko in ba su tabbata ba, to ɓarna ce za ta faru. Akwai at-tafakkur, akwai at-tadabbur, akwai al-yaqinu, akwai adh-dhannu, akwai al-wahmu. Duk duniya in kaga abu ya saitu ya tafi daidai, guda biyar ɗin aka kalla. Idan har za a yi abu ba a kalle su ba, to ƙarshe dai mafsadar can ita ce za ta yi ta faruwa. Ba ku gane me nake so in ce ba, amma kafin nan bari in aro wani hadisi. Akwai hadisi sahihi ya tabbata a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, haka a cikin Musnad na Abi Ya'la al-Mawsuli, haka al-Quda'i a cikin Musnad Shihab, At-Tahawi a cikin Sharh al-Mishkil al-Athar, Al-Baghawi a Sharh Sunnah, Al-Baihaqi a Shu'ab al-Iman, Ibn Hibban a cikin Al-Musnad as-Sahihi ala taqasimi wal anwa, haka At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, Al-Imam Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, Abi Ubayd a cikin Gharaib al-Hadith. Hadisi ne na Amr bin al-As, yake cewa ba'asa ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya aika in zo. Da ya aike ni sai ce da ni li akuda siyabi wa silahi, in ɗauko tufafina da silkena na yaƙi, in ci ɗamara in zo gurinsa. Fa ataituhu, sai na zo gurinsa, wa huwa yatawadda'u, yana alwala. Fasa'ada albasara, sai ma yake daga idanuwansa masu albarka da fuskarsa mai daraja, sai ya kalle ni. Summa da'a da'a, sai sun kui da kansa. Thumma qala, sai ma yake ce da ni: Amru, inni uridu an ab'athaka ila jaishin. Abin da yasa dama nace ka je ka ci damara ka zo, ina son zan baka kwamandan yaƙi ne, ku je ku yaƙi. Litaghna ko waliyagni maka Allah, dan Allah ya baka ganima a hannunka, ka samu kuɗi su ringa juyawa a hannuwanka. Inni uhibbu lakal mala, ina son ga kuɗi a hannunka. Qultu, sai na ce: ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inni lam aslim ko lam uslim li dalabil mali, ba na musulunta ba dan neman kuɗi. Ni da ma musulunci na yi ne dan miƙa wuya ga Allah, in samu aljanna, kuma in gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa: ni'mal malu salih lil mar'i salih. Yace: a'a, a'a, rayuwa sai da kuɗi za ta tabbata, ba a haka, ba a haka.
Madalla da kuɗi na halal masu kyau ga mutumin kirki irinka. Shi yasa nema kwaɗayin kuɗi su riƙa zuwa hannunka, saboda na san amfaninsu. A ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce ɗan adam ba iya rayuwa sai da kuɗi da suke kai komo a hannunsa. Haka ga hadisi a cikin sahihi ne, yana cikin Al'adab al-Mufrad, yana cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi, yana cikin Al-Mustadrak na Abi Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito tayyibun nafs, ransa cikin farin ciki, yana ta walwala. Qulna ya Rasulullah, inna naraka tayyiban nafs. Muka ce, ya ma'aikin Allah, mun ga cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Sai ma'aiki ce, ajal, alhamdulillah, eh kware, alhamdulillah, yadda na ga kuɗi suna samuwa wajen mutane. Thumma zakara al-gina, sai ma'aiki ya ce, bari in ba ku labarin me ake nufi da wadata ne, domin kunci a rayuwa kwata-kwata bai ba. Wadata a rayuwa ita ce daidai, ita ce kuma za ta yi. Sai ma'aiki ba su labari cewa ai madalla da kuɗi, kana jan jari, kana juya kuɗi, kana sana'a, dukiya ta ƙwarai ta halal, madalla da ita idan an ji tsoron Allah. Amma lafiya ingantacciya ta fi dukiya matsayi. Waɗannan hadisai sai malamai suka kalle su ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ashe kenan ba zargi ba ne a lokacin da nake juya kuɗi nawa na halal, ba wanda ya sai zarga. Na biyu, ashe dole ne mutum ya riƙa juyar da kuɗi a hannunsa, domin su ne aka yadda aka yarjejeniyar mu'amalantar juna ta fuskar kasuwanci da su aka yadda dole a amfani da takardu ko wani nau'i na kuɗi, wannan ba haramu ba ne. Ƙuntatawa al'umma a lokaci guda baya cikin tsarin musulunci kwata-kwata. Da yunwa da wuta babu duk duniya wanda yake horo da su sai Allah shi kadai, shi kadai. Shi yasa ma idan ka saba mashi kai zunubi, to a cikin kafara sai ce ka je ka ciyar da waɗanda suke buƙata. Maimakon Allah ya ce to kai mun sallah raka a 1000, baka taba ji ba. Ai ba abin da ya fi so irin abota mai ko kuma bautan nan sallah, amma bai taba cewa to kafara sa sallah raka a 1000, bai taba faɗa ba. Sai ce a samu wanda yake buƙata a bashi, saboda Allah bai son bayi cikin takura da kunci, dan bai halicce su dan wannan takurar ba. Ya Allah, yanzu ku gane me nake so in ce. Nan masallacin kafin a yi shi sai da abubuwan da na lissafa ɗazu suka faru sannan masallacin ya tabbata. In ba haka ba da masallacin bai yiwu ba. Farko za a yi tafakkuri. Tafakkuri shine tunanin ya za a yi masallaci. To wannan ni kaɗai ne tunanin, da haka ba zan iya ginawa ba. Sai in kawo injiniya, shi kuma sai ya zo sai ya tadabburi. A'a, in an yi masallaci na akwai matsala, kai ko dai a dawo nan gurin. Yanzu dole tafakkuri na ya bi tadabburinsa, dan shine shugaba ana. Dan sai da aka yi haka sannan dokar ba haka kawai aka zo aka yi ta ba. To a daidai lokacin da ake ginin akwai alwahamu. Menene wahamu? Wahamu su ne mutanen da suke wucewa ta ana ginin. To nan ko me ake so a yi? Wannan su ba su san ko me ba, wahami suka auka. Wani ce kai masallaci, wani ce a da masallaci ne ai kaza. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole sai yayi. To zuwa lokacin da aka sa hasumiya sai azzannu, zato, ka kawo kun masallacin nan ne. Da an gama an buɗe masallaci, al-yaqinu, sai a ce kai tabbas haka ne. Waccan ƙofa ce, wannan ma ƙofa ce. Muna cikin masallacin yanzu idan aka kulle mu ta ko'ina, ba ma ganin kowa, ba ma jin komai, sai wani ya zo ya kwankwasa, dukan mu wahamu zai faru, zannu zai faru, yaƙini zai faru. A cikin mu ne ce ana kwankwasa, wannan duka mun yadda an kwankwasa. To amma a ina za mu samu saɓani? Sai wani ya ce eh, ni kaman ma daga ƙasa nake ji. Wani ya ce a'a, kai daga sama ne kaji ko? Wani ya ce a tsakiya ne. Kaga mun samu me? Wahami. Al-yaqinu shine lokacin da aka ƙara kwankwasawa ko aka ga wani abu yana bugo gurin saiti, sai a ce a magana wane ta tsakiya ce. Abin nufi sai da muka yi tunani sannan abin yayi. Dukkaninmu masallacin nan musulmai ne mu bayin Allah, da wanda nake iya hangowa a waje dama da hagu, da wanda ke cikin wannan jami'ar, da waɗanda suke jihar Kano ko ma a ina suke a duniya, Kafin a yi su sai da Allah ya tsara masa abin da za su ci gaba ɗaya. Ba wai sai da ka zo duniya sannan Allah ya fara tunanin bari ai, a'a, kafin ka zo, tun kafin ka zo kaga ana yin kunun aya, ana koko, ana kunu, ana tuwo, har ka bar duniya ba za a daina yin su ba, saboda mai abin ya tattale su. Haka za ka ci ka bar su, ko yadda ya handama dai akwai tuwo. Ruwan da za mu sha adadin mu nawa ne, sai da Allah ya ninka ruwan ninkin ba ninkin da yadda za mu iya buƙata, don kada a wayi gari wata a ce babu ruwa, a dangantawa Allah sifa ta naƙasu, wanda ta'ala la an zalika uluwan kabira. Shi yasa kamala ce tashi subhanahu wata'ala, ganiyi ne, ba shi da wata sifa ta naƙasu. To sai tattalan mana ruwa ta ko'ina, iska, ranmu da ke jikinmu an ta'allaka shi da shaƙatta, shi yasa sai batta a hannunsa. Da a ce iska a wajen 'yan kasuwa ko 'yan siyasa take, to a Najeriya ma majalisa an kusa rufe ta ko an rufe ta. Da haka yanzu watannin da za a yi ana hutu kafin a dawo muta, to wasu waye masu zaɓen? Ai duk sun mutu. Kafin su kama kawo motion ɗin yadda za a raba iska ko a sayar da ita iska, tunda a Najeriya kuma sai da shi ake misali. To ita iska kafin a gama sai da ita gaba ɗaya duk mun mutu. To sai abin mai abin sai ya riƙe ta, sai ce ba zai ba kowa ba, da gwamna da shugaban ƙasa, minista ko kwamishina, chairman ko kansila, dagaci ko sarki, hakimi, da talaka mai turin baro da mai faskare iri na, dukan mu daidai muke wajen shakarta. A mafi yawan lokaci ma sai ya ƙwace wa masu kuɗin, sai an sa musu wata na'ura da take kawo numfashin. Yayin da wani talaka da bayan gida da fitsari da dattin da aka yi aka tara aka kona, hayakin ya shaƙe su cikin rana, amma lafiyar salau yake mun shari bawan Allah, saboda Allah ya tsare mai lafiya. Wani yana cikin AC, air condition mai kyau da yanayi mai kyau, amma koya ya fito ya samu hazo, matsala ta same shi. Kaga Allah yana da adalci subhanahu wataala. Da mai turin baro da mai faskare aka ba wannan, ba yadda zai al'amarin ya tafi, sai ya ɗaukan musu lafiya, sai ya kare su. Shine rabbul alamin. Su kuma waɗancan sai ya jarabce su da wannan, saboda dama sun yi babakere da kuɗi ai, shi yasa sai aka ba su irin horon su tun yanzu kafin su haɗu da mai abin kuma ya musu hisabi yadda ya dace. A daidai lokacin da Allah ya tattara mana duk abin da za mu ci ko mu sha, sannan ya halice mu, to ba a taɓa yin tsari na mulki ko gwamnati da ta yi abu ha kawai ba tare da an yi tsari ba. Idan ana ci gaba, ana kawo ci gaba, ci gaba yana tafiya. Shekara 22 baya Najeriya bata ci gaba ba sosai. Akwai motocin da a Najeriya ba su, mantawa muka yi ne. Dan Najeriya yana da saurin mantuwa ta fuskar ni'ima ko kuma ta fuskar yunwa. Mantuwa, mutum in kai mai abu kada kai shekara ɗaya, wata shekara yana zuwa wallahi ya manta, sai ya tayi banka ba. Bawan Allah, saboda ya da ku mantawa akwai sifan mantuwa, ba haka ba akwai abubuwan da kai bai kamata ka manta su ba, baka da hankali ne. Amma yanzu kai kana buƙatar yanzu a ce da kai ga yadda ya kamata ka yi, a to yaushe zaka hankali haka ne? To sai Allah subhanahu wataala cikin ikonsa sai wani abu guda ɗaya. Tsarin abin da za mu ci da abin da za mu sha ya ba mu. Idan kana tafiya misali a ƙasar Saudiya, wannan direba ne yana tuƙi, idan ya wuce ƙa'ida, wannan na ba da misali da Saudiya, idan ya wuce ƙa'idar tuƙi ko ya karya doka, ba ɗan Karota a Saudiya, babu wani sharti ɗan sanda da zai kama shi. A yau ai ba ci gaba kenan. A wayarsa kawai zai ji alert, an ci shi tara, an kuma cire tara ba tare da wata wahala ba, ba matsalar network ba. Kaga dole ya bi dokar dan baya buƙata. Yanzu kaga dan Karota zaka yi ko ka kifar da wani ko ka make wani ko ka make dan karotan. To can duka babu, a wayar ka ce ga ta tare da kai. Ashe da ta tsara tsarin wace doka za ta fito ba ta sauƙaƙa al'umma ba. Kai yanzu kana buƙata ce ka bi doka? Dokokin duka sai da ka san su, aka gaya maka su. Da aka gaya maka dokokin ka ji ga wayarka, ita ce wadda za ta yi maka hisabi. Kana karya doka sai a ci tare ka, kuma a gaya ma ga inda ka karya doka, ga kuma lokacin da karya doka. Dan Allah ba ya tsari mai kyau ba? Idan har zai yiwu masallacin nan lokacin da za a gina shi sai da aka yi wancan abubuwan guda biyar da na kawo. To idan gwamnati za ta yi abu sai ta ce abun yana da amfani guda 10, amma akwai barna kuma guda 50. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta haƙura da wancan amfani guda 10, ta babbarna guda 50 ɗin. Misali a yanzu sai aka samu wani shugaba ko na makaranta ko na waye, sai ya tsaya nan gurin kusa da ni, sai ya ce a rufe ƙofofin masallacin nan. Sai aka rufe. Da aka rufe sai ce duk wanda ke cikin masallacin nan daga nan zuwa wannan flyover na gaci, ana son kowa ya je a guje ya dawo a guje. Wannan me yayi? Me yayi?
Tafakkuri yayi amma ba tadabburi ba. Sai wani mai hankali ce, a to kuma kai a cikin su ba gani akwai mara lafiya, ko wani dattijo ne, ko wani yaro ne. Kaga shi lokacin da ya faɗi magana kai tsaye cewa ai abun, amma a lokaci guda sai ya shawara, ko kuma wani ya ce a ai kuma idan an yi akwai matsala kaza. To idan ya kalli wannan matsala sai ce to ai da ai haka yanzu akwai dafa'il mafsada, a kaddamar da shi akan mai jalabul maslaha, wanda na ba da misali da farko. Wannan abin zai amfanu amma kuma kaso da yawa zai cutu. To a tsari na mulki na musulunci, Allah ya bawa Annabi Dauda mulki, annabin Allah ne. Allah ya ce inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, khalifa ne na Allah a bayan ƙasa, kai hukunci. Amma sai Allah ya gargaɗe ya ce wala tattabi al hawa, kakka bi son zuciya. Son zuciya shine kana da 50,000 ga ta a aljihu, sai da ka kwana kai yadda ka same ta, ina nufin takardun kuɗin, sai ka tashi kana tafiya daga nan zuwa tasha, sai ka ga mai kaza, sai ka tsaya wur wur wur, ka kirgo sai ka bayar. Sai ka ga mai rufaida, sai ka zaro sai ka bayar. Wannan duk zuciyarka da ta raya ma kawai bi ka zaro. Asalin 50,000 ɗin ka ciro ta ne dan aje a yi wa wani magani ɗan uwanka. To amma yanzu akan hanya kuma ga nama ka gani, kuma ba za ka iya haƙura ba, sai ka zaro kuɗi sai ka bayar, sai ka biya mai rufaida. Kana tafiya can sai ka ga wani mai wani abu, sai ka ce kai zo, nawa? 200 ko 2,000, sai ka kirgo sai ka bashi. Kafin ka hau mota ka je inda za ka je, kuɗin sun taɓu ko ba su taɓu ba? Me yasa? Saboda ka bi son zuciyarka. Yanzu wannan naman ina son shi, yogurt ina so, to amma yanzu maslahar rashin lafiyar ɗan uwana ta fi min buƙatar wannan. Ai damuwa ta da ɗan uwana ma ta ɗauke min sha'awar naman ma yanzu. Da haka abin da ke gudina shine in maza in je in kai wancan abu. To idan aka ce wannan gwamnati ce, abin da ake cewa gwamnati, kamar yadda su masanan suke faɗa, wani abu da al'umma ce ta samar da shi. Lokacin da al'umma ta samar da wannan abin, duka a masallacin nan sai da kuka hau layi, 'yan ƙasa ne ku, amma aka ce sai an tantance ku. Ɗan unguwa ne, kowa ya sani, amma shi mai abin hukumar zaɓe ba lallai ta san ka, sai da aka kawo kati aka kalle ka, aka ce eh kai ne, sannan ka jira, sannan aka baka, sannan ka dangwala bisa ga zaɓin ka ka bayar. Ai ina ganin a babin adalci, kai da ka taimaka gwamnati ta kafu, kai farko ya kamata gwamnati ta taimaka ta tamba. Don in ka ce jami'in tsaro ko ka ce wani wannan wani shugaba ne a wani ma'aikata ta gwamnati, ba lallai ba ne ma ya zaɓi gwamnatin ai. Amma waɗanda suka zaɓi gwamnati, akwai hanyoyin da ba suna jin alad ba, akwai hanyoyin da zaka bi ka zauna ka kalli maslaharsu. In ka kalli maslaharsu sai ka magance wani abu. Akwai hanyoyi da dama da za a yi a kashe sauro. To amma sai ɗan adam ya yi ƙoƙari ya ce bari in amfani da fawa da ƙarfi wajen kashe sauro. Idan sauro ya zo sai ya fare maka guda a kunnenka, gashi ɗan ƙarami, sai ya fara maka guda. Da ya fara maka guda sai ka kai fam, shi ya zame, ka doki hannunka baka same shi ba. Sai aka ce a to a yi amfani da tafakkur, a yi tunani, bari a yi wani guri da sauran ba zai iya shiga ba. Kaga an magance sauro da ƙarfi da dabara. Idan aka ce manufar canza kuɗi ko kuma canza design ɗin kuɗi saboda kaza, to abin da za a fara kallo, to me abin zai haifar? Abin da abin nan zai haifar akwai abubuwa da yawa. To su al'ummar dama ai su suka zaɓi gwamnatin, to ai sai a kalle su. Su idan aka tashi za abu sai a ce eh, akwai matsala, za su cutu, kuma su ɗin ma da kansu sun ce ba sa su, kuma an ce dan su aka yi. An taɓa gina ma gida a baka abu a ce je kaka ce baka so, a ce dole sai ka kwana. Yanzu a biyo saitin nan gurin da 100,000 ɗari ana bayarwa, ban tunanin akwai wanda zai ce ya wadata. Ko da ya wadata zai ce a yadda ake wahalar nan ba ni zan bawa, zan ba wani. Haka ne? Sai aka ce to gwamnati ce ta taho da jami'an tsaro, aka ce kowa ba shi da lafiya. Kace wallahi ni lafiya talau, aka ce alkuran ƙarya kake, sai an ma allura. Kace ah, wallahi lafiya talau, aka ce wallahi sai ka ansa, in baka ansa ba ma sai an hukunta ka. To kuma 100,000 ma ku gani in ban karɓa ba. Me yasa a 100,000 ba a yadda da wannan tsarin ba, amma a wannan maganin aka yi da in wannan magani ne zai mun magani? Eh to amma lafiya talau, ai bai kamata in sha magani ba. Eh, Wannan kuɗi ne ina buƙatar su, ko da ina kwance ban da lafiya su ina buƙatar su. To me yasa ba a yi bani kuɗin wannan ɓangaren ba? Kuɗinka ne ma naka kai, ba wani ya samo ma ba. Sai ka je wani ya ciro maka kuɗin, ka bashi ATM, ma'ana ATM ɗinka shine sirrinka, ba lallai ba ne ba ta ka tasu pin. Sai ka ba wa mutum, ka bashi pin, ma'ana ƙarshen sirrin nan naka na ba mai shago ya riƙe maka me sirrinka. Me ya kawo talauci? Gobe da safe zan zo ansa, sai ya caje ka kuɗi, saboda shi ma ai yayi aiki, yayi wahala. Ka ce na gode, Allah ya saka da alheri. Ba fa kyauta baka ba, kuɗinka ne. Ka je banki tun da safe, akwai wanda ya rasa sallah asuba ba mu san so nawa ba, bai bin sallah asuba, bai zuwa, amma dalilin wannan har sallar juma'a an yi a cikin me, a cikin banki. An fahimta? Inda za a gane Allah almusawwiri ne, wanda ya kamata mu kalli Allah, mu ji tsoronsa, mu gyara, mu saita, tunda lokacin saiti ne sai a saita. Inda akwai ragowar shekaru to kada da wani abu, amma yanzu saiti za ka yi, sai ka kalli waye mutane suna da kansu. Allah ya zaɓa wani fi alheri, eh haka ne, amma Allah ya zaɓa wani fi alheri kuma za ka ƙi yin zaɓe? Dole zan yi zaɓe ai. Idan na zo da zuciya ɗaya, dama ba da yaudara na faɗa ba, dan Allah yana kallon mai gaskiya da mai ƙarya. Allah, na zaɓuwa ne bisa ga cancanta da ni a gurina nake ganin ya cancanta. Allah, ban tsarkake shi 100% zuwa gare ka cewa mai tsoron ka ba ne, amma dai ni a gurina ina da dalili na, ya Allah, kuma ka sani. Allah, na zaɓe shi, in shi ya fi alkhairi, Allah ka tabbatar mana. Da Allah babu hankali a ciki? Shikenan. To amma wani sai dage sai an zaɓi wasu. Me ya faru? Dole sai an zaɓe shi saboda kaza. A'a, to me dalili? Ashe shi ya samu dubannai ya kai gida, kai kuma naka ma 5,000 ɗin wahala kake sha baka same ta ba. Da Allah za ku iya zama daidai? Sai ya zo ya takura ma ce dole, wai ina ka taɓa cewa ma dole ce aka yi dimokuraɗiyya ce ka zaɓa, akwai kuma opposition. Opposition ɗin nan ya bani dama in zaɓuwa ne, kai ka zaɓuwa ne. A to na me dole sai ka ce sai wane ya ci? Me naka ne? Ba ce aka yi mutane ba, ba su su zaɓa man, in sun zaɓa ba su suka zaɓa wa kansu ba, ƙyale su. Dan me zaka ce dole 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 sai wani? A ta ina? To ai ya zan ba dimokuraɗiyya ba ai, da haka kare ka zaɓi kawai a ce wane ne shugaban kaza, wane ne shugaban kaza, an wuce gurin. Amma in dai zaɓe za a yi a babin adalci, waɗannan malaman da sarakunan da shugabannin su fito su ce dole ne a tsaya a kare wa al'umma mutuncinta, a kare mata ƙuri'arta, a kare mata wanda ta zaɓa. Sai a ce wanda ya daidai Allah, a wanda ya zama alheri gare mu Allah ka zaɓa mana, wanda ba alheri ba ne ba ya Allah ko da muna son shi Allah ka zaɓa mana. Ya Allah, duk wasu fitattun da za su faru a lokacin zaɓe, zubar da mutuncin wani, Allah ka kare mu, ka a zubar da jinin kowa. Bai ba sai wani ya zo ya ce oho, ko a gama magana mu dai wallahi dole sai wani. A'a, to saboda me? Wai me yasa ka dage? Wai wannan nan dai ko bai cancanta ba ne shi yasa ka dage? In ya in ka ba haka ba, kana bin titi sai aka ce ga mai naman kaji, sai ya shiru bai talla, so da naman kaji ne. Amma wanda ya sa wasu 'yan tayi na nama ya danna musu kuli suka sha ƙura, sai ta bin unguwa yana talla. Inda ya kai yadda ya kai, ai layi za a ba a gurin. Mai sai da maganin basur ko mai sai da maganin shawara wanda bai kai na asibiti ba, asibiti ce ake yana likitan ba sai ce a ce sai an yi bukin za a ga likita, saboda mai gaske ne gurin. Amma wanda yake ƙarya shi ke zuwa har inda kake ya ta dagewa sai ka saya. Wallahi ka gwada ka gani. A to in dole ne zan saya, dole ne ai. In na gari gare abin zaka taka ka je gurin ne saboda kimar matsayin abu. To wai me yasa za ku dage dole sai wani ne? In wanan nan ba shi ake so ba, ku ƙyale shi mana, a bar shi da al'umma su zaɓi wanda suke so. Ba shi ba ne daidai? Ba na tunanin a Najeriya babu kusan wani malami ko wani shugaba da kamar ka ce ayyana ne kawai mutane ba su yi ba. Kai wasu ma sun ayyana a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne. To tunda an yi wannan yayin kuma yanzu kuma sai a canza wannan yayin, sai a zo a ce to ga yadda ya kamata a yi. Sai ka dage mutane ka ce ai mu ne da gwamnati. A to kai da gwamnati, kai da Allah. Idan Allah ya ce bari in bakka sai ka gama komai sai in ɗauran ka, sai ka yaya? Ai wallahi sai mun ƙwace, sai mun yi kaza kaza, sai mun to shikenan ku ƙwace. Sai Allah ya ce to kai kuma da kake ma kwanan ka ai sauran kaza ma ka zo guri na, kai da kake to kai da ka kusa mutuwa ma me ya hada ka da wannan? Da Allah mutum zai ƙara magana a cewa ne mun ji kana ta masifa akan wani, to idan ya ci wallahi ba zai tafi da kai ba. Za a ƙara sai ya fi kowa kumfan baki. So da dama wanda suka taimaka wata gwamnati ba su suka more ta ba. To ashe ba haka ya kamata kai ba.
Sannan zalunci ne a samu wasu mutane, ko da iyayena ne mutanen, ko da malamai na ne, a ba su kuɗi su amfani da wani matsayi da suke da shi su tirtata al'umma, dole sai sun bi wani ra'ayi. A su ko an ba ku kuɗi, su al'umma an ba su? Dan me za ka yi amfani da kai saboda ni ne malam? A to kai ne malam, kuma malam sai aka yi kuma da kai? Annabi ne kai? Ba annabi ba ne kai, kuma abin nan ba akan addini ba ne ba. Wani abu ne da aka ce akwai zaɓi, za a yi takara. Nana Maryamu fa, Nana Maryamu mai matsayi, inda akwai annabawa a cikin mata, Nana Maryamu annabiya ce. Amma waɗanda za su yi renanta sai da aka yi ƙuri'a, aka ce kowa ya zo ya ƙuri'a, wanda tashi ta fito shi zai rene ta. Haka Qur'ani ya faɗa. In dai har za a yi wannan, a ciki akwai annabin Allah, to dan me ɗan takararka dole sai ka dage ne sai an zaɓai ta mene? Ai ba haka ake abu ba. An fahimta da kyau? Akwai takarda da aka kawo mini, ban san abin da ke ciki ba, na ƙi kuma karanta ne saboda abin da nake so in kai gare shi. Ba ta da alaƙa da abin da nake magana, amma zan yi magana a kai. Abin da aka yi magana shine a ja hankalin 'yan uwa musulmai game da abin da ya shafi aikin masallaci. Da dama wani ya zo da wuri, wasu sai rana ita yau ma na to ta baya can, ba zan hadai ma na nuna gurin ba a gani ba. Ana huɗu ba fa, shi kuma wani kawai ya buɗe waya sai yana ta kallon comedy, yana ta kyalkyale dariya, huɗu ba fa ake. Bawan Allah, da ba sai ka bari ka koma ka gama jin comedyn ka ba, tunda kai abin bai dame ka ba. In aka idar kaga sai ka tashi kai sallah azhar, amma cutar da wasu ne. Abin da aka ji hankali shine masu yin surutu. A cikin imam ya zo, masu yin surutu. Wani ya zo masallaci yana bautawa Allah, yana neman kusanci ga Allah, kuma wani ya zo ya dinga surutu. Ko sallah wani yake a nan masallaci, an haramta wani ya karanta alqur'ani saboda zai mai tashwishi. Kaga fa qur'ani shine babban zikiri ko? To kai ya karanta dan akwai tashwishi, to balantana surutu. To cib imam ya zo, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Kafin nan muna addu'a shugabanninmu, Allah ya zaɓa mana na ƙwarai na gari. A wannan zaɓuɓɓuka da suke cewa, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Duk abin da zai kawo zubar da jini ko taɓa mutuncin suwa ne ko suwa ne, Allah ya kiyaye mu. Allah ka tsare al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba da zubar da jini. Mu ji tsoron Allah ya ku shugabanni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana son ka shiga aljanna salin alin ba tare da ka zubar da haƙƙin wani na jini ko da tafin hannu ba, to ka aikata haka. Zubar da jinin wani, na rantsi da Allah, wallahi azim ba zai sa mutum ya shiga aljanna ba, duk wanda ya zubar da jinin wani ba tare da ya cancanta a zubar ba. Don haka ya kamata a gane ba haka ake siyasa ba, kuma in dai haka ne akwai yaudara. Dan me za a ce da mu dimokuraɗiyya ce kuma sannan a zo a takura mutane? Ba haka ake yi ba. A bar kowa yayi abin da yake so ba tare da an zage shi ko an ci mutuncin wani. Mu daina zagin juna da cin mutuncin juna, ba daidai ba ne ba. Allah ya tsare mutuncin mu, ya tsare lafiyar mu, ya tsare jinin mu. Zaben da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayen mu, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.